المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا، ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا، ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا، وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau Lahadi 10 ga watan Rajab, shekara ta 1436 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya daidai da 17 ga watan 4 shekara ta 2016 miladiya. قال الإمام البخاري رحمه الله في كتاب الفرائض: باب ذوي الأرحام. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال: قلت لأبي أسامة: حدثكم إدريس؟ حدثنا طلحة عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما: ولكل جعلنا موالي والذين عقدت أيمانكم. قال: كان المهاجرون حين قدموا المدينة يرث الأنصاري المهاجرية دون ذوي رحمه للأخوة التي آخى النبي صلى الله عليه وسلم بينهم، فلما نزلت ولكل جعلنا موالي قال: نسختها والذين عقدت أيمانكم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Imam Bukhari ya zo ƙarshen kitabun Fara'id, sheki so ya koro mana cikin gado abin da malamai suka yi saɓani a kai, gado abin da ya shafi zawi arham. Zawi arham za mu karanta ta a yanzu nan gaba, wanda malamai suna cewa abin da ake kira zawi alharam zuwa wanda sun kasace 'yan dangi wanda ake so su ci gado, shine duk mutum da yake kusa da mamaci amma ba shi da nasibi la fardan wala ta'asiba cikin gado. Jinin mamacin ne, dan wansa ne, amma lanasin Qur'ani ya ce ga gadonsa, kuma gadon ya saura ba nasibin da aka ce ci. Mun faɗa gado a nan da namiji da waye da waye da waye da 'ya'ya da jiko, an faɗa gadonsu. To amma akwai dangi wanda suke tare da kai, Kur'an bai ce komai a kansa ba. Misali a cikinsu shine ‘ya'yan matanka, ‘ya'yansu Kur'an ya shiru, kuma gininka ne. Kur'an ya shiru a kansu, la fardo la tasi. To wannan su ake kira zawi arham. Dangi mahaifiyan naka, mutum da ya haifi mahaifiyanka, kakanka namiji da ‘ya'yansa da gogon naka fuskan inna, duk Kur'an bai ce komai a kansu ba. To ya gadonsa yake? Wannan shi ake kira zawi arham. In ka je wajen fuska uwa, wanda ta haifi uwa da ƙannin uwa da ‘yan wansa na mata da ‘ya'yansu, jininka ne, amma Kur'an bai ce komai a kansu ba, la hadisi sahiha. To waɗannan ake kira zawi arham. Da kuma fuska uba, ‘yan wanka maza, ‘ya'yan matansu ba faɗa masu nasibin za su ci ka ba.
'Yan wanka shakikai, ‘ya'yansu mata an shiru shaninsu. To duk waɗannan su ake kira zawi arham. Ya gadon su yake? To shine Buhari da ya zo ya ce babu zawil arham. Ya gadon su she shiru. Wannan shine malantaka. Da'ima in kana so ka ga manyan malamai magabata, bai fito da ra'ayin ba, she bar she koro hadisi, hadisi zai fito da natija. Kafin zuwa manzala sallallahu alaihi wasallam, tun da Larabawa ba su da doka, to amma suna cin gado. Kamar yanzu in ka je China, mutum ya mutu ba nassin cewar 'ya'yansu gaje shi ko me abin da aka ginda ma ke yi, amma dokan ƙasar zai sara masu. In ka je Birtaniya, in ka je Amerika, mutum da yake da dukiya doka ya ba shi dama ya yi wasiti, amma ce gado la baya cikin tsarinsu. To lokacin jahiliya suna da gado ɗaya, shine 'ya'yan da aka haifa suke cin gado. To amma akwai wasiti kuma a cikin sha'aninsu, kuma da gan dama mutum ya gan dama zai ya ce wane ci gado na. A cikinsa akwai abu uku. Abu farko shine mutum da kuka saba tabanni, yaro ne ya rayu a gidanka, ka kula da shi har ya zo ya girma, to zai iya ci gadonka, kai maka ci gadonsa, tunda ba nassin da lokacin suke dogara da kai. Kuma da abin da ya shafi yanwantaka, in unguwanku ya aka da unguwanku ya yi alkawar da wani unguwa na zaman lafiya, ce misali unguwa Mandauri suka yi alkawar da Gudindi cewa su ringa kare juna na lafiya, to shi ka gan wannan khalifan da aka yi, to za su ci gadon juna. Na fatan gane, da mutum da abokinsa in suka kulla abokantaka da yan to za su ci gadon juna. To haka al'amarin su tafiya, tun da ba nassi ne ya tsara masu ba. Ya suna cin gado, amma wanda suka gani dama za a iya shigo da shi ya ci gado. To she addini ya zo ya masa saiti, she ya tabbatar da wasu abubuwan da suke yi, she ya zuba da wasu abin da ya tabbatar da su su ne yadda Buhari zai kawo yanzu. Ike cewa dasana Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahawai kenan, babban malami Imamu Bukhari ibn Rahawai, na fatan gane. Kala kuntu li Abi Usama, shi ibn Rahawai ya ce na ce Abu Usama shine Hamad ibn Usama, na fatan gane. Kuntu li Abi Usama, kaga shi Hamad ibn Usama, Hamad ibn Usama ba Hamad ibn Salama ba, shi Hamad ibn Salama ba shircin Buhari ba ne. Hamad ibn Usama daban da Hamad ibn Salama da Hamad ibn Zaidi. Hamad ibn Zaid daga cikin rijal hadisi na Buhari ne. To ya ce kuntu li Abi Usama haddasakum Idris, shin Idris ya zance maku wanne zance? Idris shine ibn Yazid Ibn Ziyad ibn Abdurrahman Auji. Haddasana Talha, shi Talha kuma Idris ya ce Talha ya zanta mana an Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair na daga cikin manyan almajirai shi na Ibn Abbas. Ya ce Ibn Abbas yana fassara wannan ayan. Saukan wannan ayan ya sauka ne don rushe wansu abin da jahiliya suke yi. Ice wali kulli ja'ana mawaliya, duk mutum kowane irin mutum an fuskantar da wanda za su jibinta al'amarinsa ya mutu, da azube ake, da zube ake. To amma wali kullum kowane mutum ja'anna mu Allah mun sanya masa mawaliya wanda zai jibinta al'amarinsa ya mutu. Na fatan gane, ma'ana da azube ake, shi muka ce to uba ya mutu ga wanda za su ci gadonsa, uwa ta mutu ga wanda za su ci gadonsa, jika ya mutu ga wanda za su ci gadonsa. Ibn Abbas haka ya fassara wannan aya. Sheke cewa wallazina aqdat aymanukum a ciratu nisa aya 33, ya ce shi ma da gadon da ake ci kenan.
Mutum zai mika hannunsa, ya ce abokinsa ya mika hannu, she su kama hannun juna, she su rantse, daga yau ba zan ci amana juna ba, mu mun zama uwa da uba ɗaya ni da kai. Shine aka da aimanuku. Za a yi alkawari yarjeje gidana da gidanka, to kuma daga yau ‘ya'yana za su ci gadonka, ni ma zan ci gadonka, kuma gidana an mutu za a ci gadonka. Shai akdi na soyayya. Shi Ibn Abbas ya ce wannan wala zina akadata aimanukum shi ma nasakha shi. Shi ke cewa ban da waɗannan duka, yayin da muhajirin suka yi hijira suka tafi Madina, shi manzala sallallahu alaihi wasallam yana so ya gina al'umma. Farko abin da zai gina al'umma su ginu shine yan wantaka. Duk bala'in da muke ciki, billahi lazim ba za su samu mafita ba shi mun so juna, mun bi Qur'ani da sunna manzala za mu yi juna. Amma duk abin da za a yi, kana kusa da ni baka so na, ma ne nuna cewa boki adawa zai yi amfani da ni ku kashe ni. Abin da yake samu Ahlus suna Iraq kenan. Shi'a suna yanka wansu, wansu suna tare da Shi'a, suna cikin gwamnati. Saboda haka ba za su iya haɗa kai su ƙwace kansu ba. Ma dama babu yanwantaka, to ba barnan da ba za a yi ba. Da manzana sallallahu alaihi wasallam ya je Madina, ya za a yi sallallahu alaihi wasallam gina al'umma? Shi ya doki mutum Madina, ya doki mutum Makka, ya ce wannan dan wanka ne, ku yi yanwantaka, kula da shi, ku zama yanwantaka. Har ya kai mutum Madina zai ci gado mutum Makka ya mutu, mutum Makka ya ci gado mutum Madina. Kuna gane karatu? Muhajirun da suka iso Madina, munafikai suna ce da su baki. To manzala yana so ya goge wannan kalmar bakin. She doko mutum Ansar wanda yake da gida da gona, she ce mutum muhajirin je ka gidansa. To wannan wani irin nau'in bina'i ne wanda Laraba ba san shi da ba. She gina masu yanwantakan da mutum yana gan danwansa musulunci ya fi danwansa uwa da uba ɗaya. Shi da aka gina wannan, sannan lai ba su dama su tabbatar da addini. Wannan ba cin amana wannan lokacin. Shi ka ga ana tafiya a fagen yaki, rakumi ɗaya mutum bakwai su ringa hawa suna sauka. Da ba gina su wannan ba sa yi son zuciya, wani ya hau ba zai sauka ba. Yadda muke a yanzu, kaga duk karatun da ake, wani Alhaji ya shigo yana raba 10,000, duk za ku zuba da littafin. Shi ya karɓa daga baya ce to ni ka ga malam Allah ba da hankuri na taka ka. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo shi ya gama da wannan. Ya doki mutum ansar da muhajirin da ya zo bashi da kobo. In dai na gidan wani za a iya zagi bako ne, cin banza ne. Shi ya ce ka ga dan wanka ne, wannan in wantaka akwai lada a ciki. Shi ya ga mutum ansar ya doki dan wansa mutum Maka ya ce kalli mata na ka zabi ɗaya. Ina gan wannan yan wantaka ila yawmal kiyamata ba za su sake yi ba. Matansa guda biyu, ice da ɗaya zabi ɗaya ka in sake ta ta gama idda ka aura, kuma dukiya na ka duba abin da kike so ka je ka yi. Saboda da jahiliya cutan juna suke. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawo wani abun da ba su taba jin sa ba. Shi suka zo su zama umma ɗaya, gangan jiki ɗaya. Sannan Allah ya ce su tabbatar da addini a ban kasa. To da manzo Allah ya yi wannan sallallahu alaihi wasallam, kana muhajirun hina kadimu Madina, suka je Madina, yarisul ansar al muhajir. Shi mai Makka, mutum Makan da ya zo ina gidan mai ansar ya mutu, yan wansa wanda suke Makka arna ba za su ci gadonsa ba. Sha ce mutum Madina ya ci gado dan wansa da suke tare. Shi ga mutum Madina ya ɗauki dan Maka dan gidansa na uwansu da ubansu ɗaya. Wannan shine za a ji ne. Amma mu ta kallo juna, wanda ya zo kawai ya dawo kana rena shi kawai, shi ba kawai ne. Dan wanka kuna tare kana gan ka fi shi, kana da kuɗi, dan gidan wane ne kai. Babban kirkin da za a iya yi a cikin addinin Allah, ai ba zai taɓa yi ba ne. Shayi wannan ginin a wannan al'umma. Yake cewa ice hena kadima Madina yarisul ansar al muhajir duna zawi rahma, ba tare da dangi za su ci gado ba, saboda ana so a dinka farka.
Li ikhwati, da yan wasa ba su ci ba. Alati akha nabi bainahum, wanda zai ci gado shine wanda manzo Allah ya hada yan wantaka cikin su. To ana tafiya haka, yayin da wannan soyayyen ya tabbata, shi Allah ya sauko da aya ce ya isa haka. Wali kulli ja'alna mawaliya, kowane mutum mun sanya ma wanda zai ci gadonsa, yan wantaka ya kullu. Inda kake gani ba za a zaman lafiya ba, duk wanda kake son sa da baki, duk kana son sa don maslaha kuna tare, to ba za ku yi abin kirki ba. Amma yadda kake son mutum ina nan ko baya nan, kana son sa a zuciya, dan wanka baka son sa shi kana son shi dan ina son Allah, to lokacin ba abin da ba za ku iya ba. To strategy da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fara yi kenan da umarnin Allah, innamal mu'minuna ikhwa. Duba wannan adatul hasil ne kadai, ɗan wa juna ne musulmi, wa juna ne. Haka sahabbai suka fahimci abu. Shi sa da aka gama gazwat Uhud e Badar, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani matashi da takobi ina wucewa ina kuka, a shan kashe babansa. Yaro ina tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar babansa a Makka, babansa arni ne, amma yana tare da shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam. To ya ga ma'araka nan kashe babansa, yake kuka, manzo Allah yake tambaya sai ce shi ne na masa nasiya ce izo tare da mu, to amma yanzu ya mutu wuta za shi. Wani lokacin manzo Allah fasli ne, imma shakiran wa imma kafuran. Har yanzu mutum bai ma san miye addinin ba, baranta ne yan wantaka musulunci. Wannan shine tashi hankali. Ta mutum ya aure iyalinsa yanzu, iyali zai iya zaginta kama bai masanta ba. Zage ta, iyayenka fakire ne, iyayen mabarata ne, mutanen banza ne. Amma lokacin da ke neman ta ba zai fada wannan ba. Wallahi wata ta zo tana fada abin da mijin yana gaya mata, shi ka ce ba matansa ba ne. To in dai har iyalinka ba kalman zaka gaya mata, dan wanka ciki da ba kalman za ka gaya mata, yau za a zama lafiya? Shi a ga ana zaune amma ba soyayya. Soyayya kuma ita ce farko abin da zai amince ma zaman lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. To wannan shine ake so mu yi. To wannan gadon kuma shi aka zo aka rushe shi. To shi a Qur'ani ya kawo abin da hanyar gadon da za a yi shine mutum ya mutu, ‘ya'yan za su ci gado, iyayensa za su ci gado, matan za su ci gado. Mutum ya mutu ya bar kowane irin magada, duk dangi suna nan, to sun fi uku za su gada: ‘ya'yansa, matansa, iyayensa. Shine ce cewa likullin ja'alna mawaliya. Mawaliya shine wanda za su jibinta al'amarinsu. Shece kala nasaktaha wallazina akadata aymanukum. Ya ce wannan ayan an nasaka su ne wannan gado da yan wantaka mutanen Madina suke yi, saboda da in sun kulla wannan soyayyan shi suke cin gadon juna. Shi ne Qur'ani ya ce wa likulli ja'alna mawaliya. Ina fatan gane. To Buhari menene dalilin da Buhari ka wannan hadisi akan wannan babi? Ina sai tabbatar da gadon zai arham ne ko me yake so? Eh, me yake sai tabbatar? Kabara.
Malam, an hana.
A'a, ba shek, ba shek kaji nisa ba. Me yasa ya kawo wannan hadisin a nan? Alakan zawi arham.
Yana so ya tabbatar ne malam.
Me dalilin ka?
Dalili shine waɗancan da ba a ba su a wancan lokaci sai Allah ya Da ba a ba zawil arham.
Ai menene?
Ake ba wa wannan yan'uwantaka wanda manzon Allah ya kulla.
A'a.
So daga baya sai aya ta tabbata cewa a bari a ba wa zawil arham.
Ina ne ya ce a bari? Ka kusa.
Wali kullin ja'alna mawaliya mimma taraka walidani wal aqrabun.
Eh, to menene yayi kamar zawai arham? Eh, ka kusa ka ci ka kusa. Menene? Me yayi kama, me yayi mawqif Buhara nan?
Su ne
Eh, a'a. Kaga farko dai Ibn Abbas yake ce da mawaliya nan zawi arham ke.
Abin da kike fasara maka kenan. Mawali shine zuwa wai arham. Su ne nan bai faɗa cewa dangi kaza ba. Mawaliya duk wanda zai jibinta al'amarinka, to zawai arham sun shiga ciki. Ina so ya fito maka da ra'ayinsa ne, tun da bashi da wani hadisin da zai gaya maka. She koro cewa to tun da aka kora cewa yanwantakan da ake da suke cin gado, da aka kore su, nasu ya kore su, to she ya zo a dunkule. Wali kulli ja'alna mawaliyan. Suwaye mawaliyan? Zawi arham. Zawi arham kuma shi aka fada wanda za su ci first class, sauran ma in ba waɗancan miyasa ba za su ci ba. Wayo, kuna gane karatun? Buhari ya ce tun da Kur'ani da ga wanda suke cin gado, abokinka da kuka yi akdi na soyayya, to ana cin gadon juna. To shi aka zo aka aji, shi aka ce wali kulli ja'alna menene mawaliya. Shi aka ce duk wanda kuke da yanwantaka na jibinta al'amari su za su ci gado. To da aka zo nassin Qur'ani ya zo ya fada masu nasibi da masu asaba, su ma suna kusa da mamacin ne sosai. In su ma ba sa nafa, shin dangin fuskan ‘ya'yanka na mata ba sa cikin mawaliya? To shi ya ce to su ma suna da nasu, ko da ba za su ci kan tsaye ba, in ba waɗancan gara su za su ci. Shi ne hikimansa. Kuna gane karatu? Wala shi mutum yana da fahimta zai gane abin da yake so ya ce. Ya kawo babi amma babu hadisa karkashinsa. Shi ya ce to duk wanda kuke da dangi da su za su ci da wannan hadisin. Duk wanda kake da alaka da jini da shi zai ci gado. Shi da wansu za su sare wansu. Shi ne wali kulli ja'alna maliya. Kowane mutum mun sanya ma wanda zai ci gadonsa. Misali kana da yaran mata, ya kana da dan wanka shakiki uwa da uba ɗaya, shi kuma yana da yaran mata. Dan wanka ya mutu, kai kuma ka mutu. Nassin Quran bai ce yan wansa, yan wanka ƴaƴan mata su zo su ci gadon ka ba. Babu. Su kuma ne kai sun fi jin tausayin ka da ƴaƴanka ma wani lokaci. Ƴaƴan mata na dan wanka, don kai ne waliyin su ma wajen daura aure. To amma ba nassin da ya su ci gado. To mawaliya kenan nan wurin su za su ci gado. To za mu zo a ji malikiya sun ce waɗannan duka in kuɗin ya samu ma ja kai baitmal, ba shan taba waɗannan ba. Kai mangan kuma da ƙarfi. Dan wanka yanzu na fata ka gane, dan wanka shakiki uwa da uba da yaran mata ba kai ne wali su ba, ka mutu ka bar kuɗi sha ce a kai kuɗin baitmal na Kano kowa ya je ci, waɗannan a rabu da su. Akwai magana kansa a karkan lawa. A'a, ba takura ba, ai ba dalili ma kai, ba dalili a kai. Kun gane karatun kuwa? Ko kaburin su zaka tashi kai ma zaka yi bayani. Karkan lawa, yan wanka wanda uwa da uba ɗaya, ko kai ma jikokinka na mata, ƴaƴan matanka sun haifi ƴaƴan mata, ko ƴaƴan matanka sun haifi ƴaƴan maza, su suke kula da kai jikokinka. In ka mutu ba nasibinsa, sha ce a kai Kano ko ya je ya raba. Kuna gane wannan? To haka malikiya suka tafi. Sun ce tun da waɗannan an gama wanda za su ci, sauran dukansu da mutane kan duk musulmi ne ku ci tare. To shi ne kuma wasu malamai kuma su ce la, a koma likulli ja'anna mawaliyan, akwai juna. A ya za a yi jikokinka da wanda sun fito saya maka a ce su zo su bi layi. To za a zo da sabanin malamai a kai, kowa kuma akwai abin da ya dogara ne. Na fata kuna gane wannan. Da Allah an fahimci wannan karatun? To mu ci gaba.
باب ميراث الملاعنة. قال حدثني يحيى بن قزعة قال حدثنا مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رجلا لاعن امرأته في زمن النبي صلى الله عليه وسلم وانتفى من ولدها، ففرق النبي صلى الله عليه وسلم بينهما وألحق الولد بالمرأة.
Ana ta tafiya kenan gado, an gama na dangi. To.
To da yaron da aka yi saɓani a kai, duk Allah yana sai bar hukunci shi ya tabbatar da komai. Manzo Allah yana na da rai sallallahu alaihi wasallam. Nan ne za ku gane cewa manzo Allah zaman da yake a lokacinsa ba da mala'iku yake zaune ba, ba da mala'iku yake zaune ba. Babu miras al-mula'ana. Mula'ana shine kai da matanka ku tsine ma juna, kowa yi bara'a abin da ya ma dan wansa. Namiji ne yana gan cewa matansa ya ci masa amana, matan ta ci masa amana, wannan cikin ba nasa ba ne. Ita kuma tana gan cewa karya miji ya yi mata. Ya za a yi ku tsine ma juna? An tsine junan, ka ce dan ba naka ba ne, ita kuma ta ce naka ne. Za a bari dan ne jemage a rataye? Ka san jemage da'ima kafafansa suna sama, kansa yana kasa, kuma ya hada shi baya cikin sunsu, baya cikin kuma dabbobi, don ina haihuwa. Jemage haihuwa ke yi, yi ciki, kuma yana da fuka-fiki, kuma yana da akori, ina za a sa shi? Ya hada ko ta ina, ba kwai yake ba. Ba abin da Allah baya yi. Ta yake cewa yaron da aka kora wa zai ci gadonsa? Tunda yaron da aka kora, uwan ta tabbatar, miji kuma ya ce shi sam. Shine mula'ana wanda aka sine ma juna kai. Za a bari yaron ba uba, za a bari yaron ba su da uwa, shi ake mangana nan. Na fatan gane. Wannan ya shi sa komai kuma ya nuna cewa ku gan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda rayuwa yake tafiya. Ya ce haddasana Yahya ibn Kuza, haddasana Malik an Nafi an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna rajulan, wani mutum, la'ana imra'atahu, ya tsine ma matansa, ya ce shi sai mul'ana da matansa cewa shi wannan cikin ba nasa ba ne. Wantafa min waladiha, ya ce cikin ma ba nasa ba ne. Fa farraka nabi sallallahu alaihi wasallam bainahuma, shi manzo Allah ya raba auren, ya raba su sallallahu alaihi wasallam. Wa alhaqal walad bi mar'ati, ce to yaron a sa shi sunan mamansa, ma'anan a jinjina ma uwan, yaro ba zai fada haka ba. To abin da Buhari ke so ya ce da kai, dangin fuskan uwa su za su ci gadonta. Menene hikiman Buhari nan? Fuskan uwa zawi arham ne, nas ya nuna cewa suna cin gado in ya kama. Don kanne mahaifiyansa da dangin mahaifiyansa zuwa sama har kasa su za su ci gado da shi. Shi ne Buhari ke so da cewa wani abu ne yake sare zawi arham, amma wani ya kawo za su ci. Tun da shi yanzu zai ci gado uwa, kuma kanne mahaifiya za su ci gadonsa mahaifiyarsa ba ta nan, kawo ne za su ci gadon wannan yaron. Kuma duk mutum da ya ce yaron dan zina ne za a masa bulara, tun da rantsuwa iyayensa sun kare shi, ba dama ka ce dan zina. Kuna gane wannan karatun? Wannan shine hikiman Buhari. Zawi arham kenan, fuskan uwa za a ci gado. In ka koma karatun kuma, manzala sallah ina na da rai, malaikar Jibril na sauka, mace ta yi zina, kuma miji ya zo ya ce matan ta yi zina, an haihu yaro ana tuhumansa shege ne. Manzala yana na da rai sallallahu alaihi wasallam bai ce duk wannan sahabin da ya ma matansa kazafi bai ce arne ba ne, bai ce ita da ta yi zinan kafira ba ne, bai fara masu ba. Laifi daban, kafirci daban. Kuma ba taba sa su a gaba ana zagin su kun yi kaza ba. Ka san Shi'a sun ce ba muke zagin sahabai ba, Allah da manzansa yake zagin su. Ka gane? Sun ce ai Qur'an ne yake zagin su cewa sun gudu a cikin fagen yaki, don muna karanta shi me? A'a, laifi aka yi, aka fada laifin shi ya wuce, shi ka zo ka doki laifin ya zama ibada.
Wannan shine muke cewa ba ku kyauta ba. Amma mutum ya zo ya ce manzo Allah na yi zina, ka san mana haddi. Sallallahu alaihi wasallam ya san masa haddi. Amma ba taba haɗuwa ba a ringa cewa a karanta Qur'ana je wuna ce wani ya taba yin kaza a san masa haddi. Laifi daban. To shi ashe su ce ai duk abin da ake faɗa Qur'ani, ai Qur'ani ne ya ce akwai munafikai lokacin manzo Allah, saboda haka sahabbai munafikai ne, Qur'ani ne ya faɗa. Saboda mutum da akwai mummunan niyya da mummunan fahimta, to kamar maukaci ne shagiya. Mummunan niyya, ba shi da niyya mai kyau, kuma da mummunan fahimta. Ga wajen da ƙofa yake ce ba ce yake ba na yake, da kuma mummunan niyya. To waɗannan kamar maukaci ne ka sake ba shi burkutu. To wannan abun sun haɗu, ya za a yi gyaru? A'a, Qur'ani ya zo tarbiya ne, nasi ya zo, shi sa komai ajini a bayyane yake. Ajini manzan Allah ba ɓoye ɓoye a ciki. Ko wankan janaba ne manzan Allah ya gidansa shan rubuta shi, kowa ya ji shi. Ajinin ba ɓoye ɓoye ba ne. Na Aishatu da manzan Allah suke wanka, a takalman da na Aisha take ce manzan Allah bar mu ruwa, ina na rubuce a cikin Buhari. Ajinin ba wani ɓoye ɓoye ba ne, ba wani nifaka ba ne. Shi ka ce tarbiyyar da manzo Allah yake masu, shi ka zo ka ringa karanta ka ce ai ba muka zaga ba, Qur'ani ne zaga. A'a, to don me kuke maimaitawa? Ku ba ku laifin kenan. Mutum da yake a nan bakaken su ba sa laifi. Inda an ce sahabai wani yayi zina an sai masa haji, shi ka zo kana maimaitawa. To kai iyayenka ba su yi zina ba, kai mutum Afirka nan ba ka yi zina ba, shi ka taɗe wannan a cikin kabur ka ce sun yi zina. To mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana tare da al'umma ne na yi masa tarbiya. Lokacin sa an yi zina, kun gani har ana ce yaron ma an ci jinjina zuwa uban, kuma ba kafirta su ba. To hawarijawa da shi'a su laifi da kafirci duk ɗaya suke a gunsu. Ba al'umman da suke kafirta mutane kamar shi'a da hawarijawa. Su laifi da kafirci duk ɗaya na gunsu. Su kuma ne masu laifin, laifin kuma na irin Jabal Uhudu suke yi. Addinin annabi ba haka yake ba sallallahu alaihi wasallam. Na ba ta kuma gane wannan. Saboda haka kar su yaudare ku. Na ji wani abin da yake fira cikin su saboda jahilai ne, yake cewa ai ba muke zagin su ba, Qur'an ne yake fada. A'a, ko yake fada ce Qur'ani sauka nan na gida kuma ya fada iyayenku a ji sunayen da za a fada. Wani magana ne wannan, wani irin magana ne wannan? Mutum ne shagiya fa, irin dai masu lazimta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shagiya masa bulara, ya shagiya masa bulara, ya shagiya masa bulara. Ƙarshe da aka ce shi ana la'ana ce manzo Allah ku ƙyale shi sallallahu alaihi ku la'ance shi. Ina son Allah, Allah yana son sa, ina son manzo Allah, manzo Allah yana son sa. Laifi yayi. Da saboda haka daina zafin tsiya, laifi daban, kafirci daban. Na'am.
Kamar shi wanda aka yi kamar li'ani akan wannan yaron. An je kamar mahakama misali, aka ce shi uban in ya rantse, aka ce ita bai rantse ba, ya karɓi yaron, ɗan zai ci gadonsa.
In bai ransa ba dole ne shi karɓi da yaron, saboda shi ne hukunci a tsakaninsu. Shi a lika masa dan. Ai yaro baya je maje. Shi sa fatawawan su manyan malamai na fi yarda da shi cewa kamar hadisi na zuwa, muna zuwa, bismillah, karanta wannan karatun.
باب الولد للفراش حرة كانت أو أمة. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان عتبة عهد إلى أخيه سعد أن ابن وليدة زمعة مني فقبضه إليك، فلما كان عام الفتح أخذه سعد، فقال ابن أخي عهد إلي فيه، فقام عبد بن زمعة فقال: أخي وابن وليدة أبي ولد على فراشه، فتساوقا إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقال سعد: يا رسول الله، ابن أخي قد كان عهد إلي فيه. فقال عبد الله بن زمعة: أخي وابن وليدة أبي ولد على فراشه.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هو لك يا عبد بن زمعة، الولد للفراش وللعاهر الحجر. ثم قال لسودة بنت زمعة: اهتجبي منه، لما رأى من شبهه بعتبة، فما رآها حتى لقي الله.
Ajininmu ina daga cikin ka'ida addinin musulunci sare mutunci. Mala salam, ba so sirara a cikin addini. Sirara a ce mutum dan zina ne dan kaza ba shi da uba, babu a cikin addinin musulunci. Addini ya zo ne ikare mutuncin bani Adam da dukiyansu da addininsu. Ana abin da addini ke ayyada kenan. Saboda haka ba bari yaro a cici a ce ba shi da uba. Shi kuma da wannan hankalin za ku gane wannan karatun, don zan kawo magana sabanin malamai a kai. Iktibas Buhari ya yi aslan wannan jumlan hadis ne, babu alwalad li firash. Yaro ana jinjina masa wanda ya mallaki uwan ne. Firashi anan mata mutum ko sadaka ko kuyangansa. Firashi anan matan naka shake kira firashi. Kinaya ce wanda kuke kwance tare, kinaya ce da kuyangan da kake saduwa da ita da sadaka. To duk matan, duk abin da matanka ta haifa, duk abin da kuyanganka ta haifa, baka da dalili ka tsaye ka kori wannan cikin shi da dalili. Wannan yaron ba za a zuba da shi ba shi da dalili. Ku riƙe wannan kaulin. Ba yadda za a yi matanka, matan aure, kawai ka busa iska ka zo wannan cikin ba nawa ba ne, ba zai taba yi ba. In kana so a yi li'ani, mashan tambaye ka me yasa kake so a yi li'ani. Ba da kama za ka je ba ce ni na shakka ciki na bana, sha ce me yasa, shi ka kawo dalili. Me yasa kuma abu kamar uku, ka kama ta ana zina da ita, ido ya gan ido ka gani, to wannan lokacin zaka zo ka ce ni na shaida cewa tana zina, to sha ku yi li'ani. Miji aka bashi wannan daman. Amma da matan wani ko kanwanka ko matan abokinka ne, ka gan ana zina da ita, ka gan komai, in baka sami shaida ba, in ka zo ka faɗa sha fito da ka masallacin juma'a ma bulara 80 a ce kai fasiki ne, ka gani. Amma saboda jini na so a tsare mutunci, saboda haka tun da ba kai huɗu ba ka mana shiru. Abata ka gane matanka aka baka wannan. Abata kuna gane wannan. Haka ne ku yanganka. Don haka shi na biyu, ka aure mace wata ɗaya wata biyu ta haihu, to kana da dama ka ce wani cikin ba naka ba ne. Me dalilin? Ka ce dai Kur'an da ya ce ciki wata 9 ne, kuma mafhum malamai duk girman ciki ba zai wuce wata 6 ba. Amma na aure ta wata 2 wata 3 ta haihu, don haka mun yi li'ani, ni wannan dan ba nawa ba ne. Shi ke sa yi li'ani. Irin wannan yanzu ka aure yarinyan doguwa ce, ba san me aka yi ba, ashe cikinsa ya kai wata 6, kai kuma wawa ne, kana zuwa zance ba san me ake yi ba. Wata 2 wata 3 shiga ga an durkusan haifa, eh an mun haihuwa, amma wata 6 ni ban yarda ba, baka yarda ba, ina kake lokacin? To abu nawa kenan? Abu biyu kenan. Abu na uku sabanin malamai ne. Mutum zai tafi Lagos, ya bari matarsa tana cikin gina al'ada, shedi da can cinrani ya tafi, ina dawa shaginta da ciki, ce ai na barki ne kina cikin al'ada, wannan cikin ba nawa ba ne. To wannan masabanin malamai ne wanda suke cewa mai ciki tana gangina al'ada, matan za ta iya kafa hujja kai. Kwanaki an zan tambaye ni, mutum mace ta yi ta kaba bayan shekara 5 ko 6 ne ta haihu, ta ce na wancan mijin ne, kwanciyar ciki. Da dai iskanci ne, ba samu dalilin za a yi waɗanda. Ko kaga waɗannan abubuwa ina zuwa kai, waɗannan abubuwa guda uku shine mutum yake da dama ikore ciki igan da kansa, ko yana An haifa masa yaro bai kai wata 6 ba, ko ya bar matan tana cikin ginin al'ada, wannan kuma saɓani ne. Wasu maza ba sun ce ma dama matan kan ta gama. Abu Hanifa shi ya kara gishiri ma, ya ce in an aka da an daura maka aure da yarinyan ta zo gidanka ko ba ta zo gidanka ban ta yi ciki naka ne, kai mangana ma bulara. Ji Abu Hanifa ce ma dama an yi daura aure yau, duk abin da ya shafi yarinyar naka ne, an yi biki ko ba yi biki ba. Me tambayanka?
Kamar kwantaccen ciki da Hausawa suke faɗa, akwai shi ne ko babu sa?
Ya me yasa kake garaje? Ba sai ka hankura ba, muna shi ka dakatar da mu, shi mu zo kansa ba za a fara ba. To kana gane abun? To koran ciki hanya nawa kenan? Hanya uku. Ɗaya akwai saɓani a kai. Ina fatan gane wannan. To yanzu mu karanta wannan hadisin tuku kafin mu zo mun gana malami. Ce alwalad li firash hurratan, ya ce matanka na ciki, in ta haihu ba dama ka ce wannan dan ba naka ba ne. Shi da waɗannan hanyar guda uku, kuma wannan hanyar uku ba ƙyale ba, free shayi da ane. Amma mutum zai zo kasuwa kawai ce da matansa na shakkanki cikin ba nawa ba ne, kuma sharo ya kwanta ibakanta ma matan kuma mun ganta kare itumace yaran gidan, kuma ba abin da ya faru saboda ba doka. Mu dokan lana sama wa lana arnan. To na fata kanatu au amatan ko kuwa ku yanga. To za mu zo kan wannan. Ya ce hadasana Abdullahi ibn Yusuf akhbarana Malik, Imam Maliki kenan, Imam dar hijra. Shi ina daga cikin wajen da ya sha karatu shine wajen Zuhuri. An ibn Shihab Zuhuri an Urwa an Aisha radiyallahu anha qalat kana Utba ahida ila akhihi. Utuba lokacin jahiliya, kuyanga mutina da kuyanga, to sadaka ma'ana ina saduwa da ita a gida, sadaka ba mata aurensa ba. Shi da dare kuma ya ci ta je ta kawo kuɗi, ta je ta yi farauta ta kawo kuɗi, ta je a yi zina da ita ta kawo kuɗi. In ta je ta yi zina ta zo kuma shi mai sadu da ita. Shi sa yaki jahiliya baya karewa. In matan ta yi ciki mai gida yana kallo, in aka haihu namiji shi ce nasa ne, shi wancan kuma da yake zina da ita ya ce nasa ne, sha fara hab da gima. To abin da suke yi da kenan. To shi Utuba ya sadda kuyangan ba nasa ba, kuma yana zina da ita kowa sani. To lokacin da cuta ajali ya kama shi, shine kanat Utuba yana cewa a haida ilaya akhi Sa'ad, dan wani Sa'ad ya mun alkawar cewa yana da da ana ibn walidat za'ama, kuyangan za'ama zam'a zai haihu ciki na nawa ne. Ma'ana shi Sa'ad ya gaya dan wansa Utuba cewa akwai kuyangan zam'a wanda ina zina da ita lokacin ba ce Makka ake, ku gane karatun fa, Makka ake rayuwa lokacin ajini ba ƙarfi, ba ce shan giya haram ba ne. Abinda ake magana kar ku bota magunki a zo kai, amma Allah shi wanda ya karanta ji zai gane ba hana su ba, saboda mutane kamar yaro ne yake tatata ka doki nama cinya da burodi ka ce ci lokaci da ajinin mu haka yake ba, ɗaya ɗaya ake ta tafiya. Shi ya gaya yan wansa Utuba ya ce fak biduhu ilai, karɓa yaron ka aji, ni na yi zina da kuyangan zam'a, yaron nawa ne. To ana kan wani aka haifi yaron, sahabai suka yi hijira zuwa Madina. Yayin da suka gani suka buɗe Makka, shi suka zo. Falamma kana amma fatih ahada Sa'ad, shi Sa'ad ya gan yaron an haihu, shi ya kama hannu yaron. Shi me ya ce? Ya ce akhadha Sa'ad faqala ibnu akhi, Dan wana ne, ahida ilayya fi yamin alkawar cewa na cikin na kuyanga na Zam'a nasa ne. Fakama Abdu ibnu Zam'a ko shi Abdu ibnu Zam'a kuma shi kuma ya ce fakala akhi wa ibn walidata abi, ya ce dan wana ne, kanina ne, kuyangan babana ita ce ta haife shi. Babana Zam'a ya mun alkawari ni Abdullahi ibn Zam'a cewa kuyangansa yana da ciki, saboda haka wannan yaron da aka haifa kanina ne, dan gidanmu ne. Legima ya taso kenan. Wuli da ala firashihi shine magana. Kuyangan ta haifi wannan dan ne a cikin sadakan, cikin matan sadaka babana ne, mallakan babana ne, tana cikin sadaka na mama babana, sadakan babana ne, yaron baba firashin babana ne, ma'ana babana yake taki yake saduwa da wannan kuyangan, kuyangan kuma nasa ne. Don me za ba wanda ya zo ya sata? In ji Abdul ibn Zam'a. Wannan shine firash. Larabawa suna fara firash matanka ko sadakanka da kuke kwana tare da shi, aka mai da kamar tabarmanka. Fatasawaqa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ko yana kai kirawa zuwa wajen annabi sallallahu tasawaka, wannan je gaya masa muna ligima da wane dan babana ne, dan wane, wannan kuma ce ba aboki dan wane ne muna alkawar tasabaka, wannan je idawo, wannan kuma je idawo, kowa yana mutaba al'amar wannan hukunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce masa komai ba tuku. Daga baya ya hada su. To shi Abd ibn Zam'a, na fatan gane, shi yar wasu na Sauda ne, na Sauda yar wasu ne. To aka zo za a yi hukunci, na Sauda tana nan. Shaka ce fakala Sa'ad ya Rasulallah, an zo za a yi hukunci kenan, ko yana kai kawo labarin shi manzo Allah sallallahu alaihi tara su, ya ce Utuba zo, shi kuma Sa'ad izo, tun da akwai alakan wannan zancen da na Sauda ita mata zo. Shi Sa'ad ya yi magana, ya Rasulallah, ibn akhi, wannan da kake ganin yaron nafa dan wana ne, dan wana ne wannan yaro, dan ibn akhi kad kana ahida ilayya fi, dan wane mun alkawar cewa yayi zina da kuyanga tana da ciki, wannan kuyangan kuma na Zama'a ne, in ta haihu in karɓi kayana. Ya gama. Fakara Abdul Zama'a akhi, shi kuma dan wana ne, wa ibn walida ta abi, kuyangan babana ne, wuli da ala firashihi, sadaka babana ne wanda suke tare aka haihu. Saboda aka annabi sallallahu alaihi wasallam babana ya bar mu cewa ina da dan wansa za a haifa. To manzala zai magana kenan sallallahu alaihi wasallam. Shi yaron kuma yayi kama Utuba, abin nan sa abin nan dawan Sa'ad yayi kama wanda aka yi nan kama ho na batan gane.
Ɗan uwan Sa'ad.
In ka gan shi da wanda ya zina da kuyangan kama zuma, oho, zuma da ya fi sakara, na batan gane. Shi kenan. Shi manzo Allah huwa laka ya Abdu ibn Zama, doki dan wanka tafi da shi, kaninka ne. Shi manzo Allah ce alwalad ifirash, da na wanda mace ne wanda ka aura ko sadakanka, amma wanda ya shigo akan taga ba za a ba shi ba. Yadda ake yi na jahiliya, a bi ƙofa sadaka ne. Ya za a yi mutum yana tare da matarsa ka zo ka yi zina ka ƙwace yaro in ba lokacin jahiliya ba?
Ya za a yi mutum yana tare da kuyangansa ka zo ka sadde ta kuma ka ce a ɗauko maka da? Ya ce wannan ba zai yi ba. Alwalad li firash, yaro za a jinjina ma mai gidan ne li firash. Walla akhir wanda ya zo ya yi zina hajar duk dan manisa zuba da sha a buge sha tafi da shi can. Mazinaci ba shi da wani fawon iko da. Sumakal shi manzan ya ce sauda, saboda ita yaron ya zama dan gidansu yan wanta. Ya Sauda binti Zama, saboda shi ita Sauda kaninsa ne a kan wani yaron da aka yi ligima kai. Kaninsa ne saboda Zama shi kuyangansa ne. Shi ya ce hitajibi minhu, kar ki kuskura ki jawo shi a jika cewa yar wanki ba yar wanki ba ne a zahiri, shara ne baku. Kar ki doshi ki zo shiga ɗakin ki ku kaɗe ta, amma ɗan baban naki ne. Kuna gane wannan karatu? A ce yanzu babanka ne, a ce wannan ɗan baban naka ne, yarinya baban naka na, amma kar ka kuskura ku kare ta da ita, zaka iya zina da ita, zaka iya saduwa da ita. Me aka ce da kai kenan? Hukunci ne Allah ya baka, amma ba naku ba ne. Har yanzu ba ku gane zancen ba. Baban mutum ya legima da wani, ci aka kawo yarinya da babanka sadakanta ne, yarinki ta balaga, kana cewa kanwanka ne. Kuma wanda ya zina da matan babanka ko ku yanga maman naka babanka, yarinyan ta yi kamansa. Aka ce kaga kaninka ne dan baban naka na, makar ku yi tafiya tare da ita ku kadai, ba muharaminka ba ne. Me aka ce da kai kenan? Amma shar'ance ba so a bari yaro a je magi. Da kun gane wannan karatu, da abin da zan gaya muku nan gaba sai ku fahimta. A shar'ance dan wanka ne, amma hakika kar ku kare ta. Shi gini na da wani alaka. In kuna kusa da juna ba tun da gini daga gaske ba ne, ba abun kirkin da ba. Kun gane karatun? Kanwanka ne aka ce kanwanka an kawo daga Lagos. Babanka ya taba zama Lagos, ashe ina da amarya, amaryan ba ta ji, kuma baban bai ce shangan ciki. Babanka kuma yana da wani aboki da aka kawo yarinyan ya yi kama abokin bai ce cikin nasa ne. Shi shari'a ce tun da babanka ya mutu ya ce cikin nasa ne, ba dalilin zam doki wannan cikin ba wannan abokin nasa da ya zina. Kanwanka ne, amma kar ku kade ta da ita. Kuna gane wannan? Kar ku kade ta.
Mala anan da utuban yana nan za a iya zartar mai da haddi kenan.
Kware kuwa, tun da ai lokaci ana sa rushe ne, ko ba zai ta masa hukunci ba, ai farkon shari'a ne za a iya ce kar ka sake. Haka ake ta tafiya jinin. Ka zo mana da bindiga na gida na kawai ka ce mu mutu ka harbe mu. Kaga annabi na nake wannan hukunci. Saboda jinin mu ba da ka ake yi ba, tafiya sannu ake. Kuna gane wannan? Don haka karatu yana zuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alwaladi firash. Yarinyan da kuma bata da aure, ita kuma ta yi ciki, wa za ba dan? Kuna gane wannan karatun? Lokaci ne kai ba gan dangi. Ka gane, an fahimta cewa an ba zama a wannan dan saboda matansa ne, kuyangansa ne, bai inkari ba, kuma dan ba nasa ba ne. Mai haure taga yaron ya yi kama, amma shara ya yarda don da ba a son kunyan an ce kar a ce da yaron dan zina na ba wanda shi ya riyawa ce nasa ne. A zahiri ba nasa ba ne. Kuna gane karatun?
To muna wannan bayanin sha zo kuma da yarinya ko bazawara wanda bata da miji, she wani kato ya zina da ita, shi ta haihu, wa za ba dan? Kuna gane? To ku bi ni bashi sati mai zuwa. An fara saɓani, ikhtalafa ulama shanzo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا.